أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalina. Kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Laraba, rana ta Talata, yau ga shi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau mun ini 1 ga wata na 5 na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 14 ga wata na 11, miladiya Isa ɗan Maryam 2023. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala mana jagoranci. Yau shine darasi na 23, kuma muna cikin babi na 13, babu fi bayani kasratu turuqil khairi. Mun shiga babin har mun karanto hadisi ɗaiɗai a hadisai guda bakwai. Yanzu nan za mu tashi kan hadisi na takwas a cikin babi. Haka ne? Mali ya ce, Athaminu, hadisi na takwas, anhu, daga Aba Huraira dai har yanzu, na daga cikin hadisan da ya rawaito, jera hadisan da ya rawaito. Yace, ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzan tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, Annabi ya ce, ya nisa al-muslimati, ya ku mata musulmi, shi ne ma'ana. Ya nisa al-muslimati, ya ku mata musulmi. Annabi ya ce, la ta haƙiranna jaratun lijaratiha, kar ya kasance maƙwabciya ta rena abin da za ta baiwa maƙwabciyarta, walau firsina shatin, ko da ƙohoto ne na akuya. Ku fahimci hadisin. Abinda za ki baiwa maƙwabciyarki, kar ki rena shi, komi zaman shi ƙarami, komi zaman shi kaɗan, shi ne Annabi yake nufi. Abinda shi ne Allah ya hore miki, za ki ɗagiyar shi ga maƙwabciyarki, za ki yi taimakon shi ga maƙwabciyarki, kar ki rena wannan abin, komi zaman shi kaɗan ne. Ma'ana ta farko kenan. Kuma kana iya juya hadisin da ma'ana ta biyu. Har yau ma'ana ta biyu, la ta haƙiranna jaratun li jariyatiha, kar maƙwabciya ta rena abin da maƙwabciyarta ta bata. Mun gano? Kan maƙwabciya ta rena abin da maƙwabciyarta ta bata, walau firsina shatin, ko da daidan ƙohoto akuya ne. Ma'ana ta biyu, haka ke da an ka ba abin da maƙwabciyarki ta yi miki ɗagiya, komi zaman shi kaɗan ne, karkire na shi. Mun gano ma'ana ko? Eh, duka ma'ana hadisin ce. Da duk yadda ka fassara kuma daidai ne. Yana ɗauka ke da zaki ba su, karkire na abin da zaki ba su, komi zaman shi kaɗan ne. Ke ma ke da an ka ba, Kar ki rena abin nan da aka baki, komai zama shi kaɗan. Saboda liyunfiqi zu sa'atin min sa'ati. Duk wanda ya taimaka ma da abin da ya karhi, kar ka walakanta, kar ka rena. Ka ce kamata ka ban kaza, ko kuma kamata wacce ta baka ni ɗage kaza, sai ka ce makwabci ya ce makwaɗaiciya. Wannan bai dace ba. Duk abin da an ka baki, karɓa hannu bibi ke godiya. Saboda annabi ya ce duk wanda baya godiya ga mutane, to Allah ma bai gode ma. Duk wanda aka yi ma baya godiya, dan uwanka yana ma ihsani gwargwado, ƴar uwarki tana miki ihsani gwargwado, sai ki rena ki ce kamar ki ayi miki kaza. To wanda ba ta godiya ga mutane, Allah ma ba za ta gode mishi. Allah sawaka. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Qala al-Jauhari, Jauhari ya ce, shi wannan Jauhari yana daga ɗaya daga cikin maluman lugha, masana larabci. To zai ba ma'anar wannan kalma. Yace al-firsinu, ma ma'anar firsinu? Yace al-firsinu shi ƙohoto. In aka ce firsinu, kalma ta firsinu min al-ba'iri, ana faɗo wannan kalma ne ga ƙohoto na raƙumi. Ƙohoton raƙumi shi ne adda wannan suna. Mun fahimta? Ai mun san ƙohoto ko? To ƙohoto na raƙumi shi ne ake kira da suna firsini. Sai ce kalhafiri min dabbati, ɓangaren dabbobi, in ka ɗebe raƙumi, to su ko a kire shi da hafir, hafiri. To he ce ai firsin ɓangaren raƙumi kamar hafiri ne ɓangaren dabbobi. Yanda an ce firsini, an san abin da ake nuhi, ƙohotar raƙumi. To haka an ce alhafiru, an san abin da ake nuhi, ƙohotan akuya ko ƙohotan jaki ko ƙohotan dukkanin dabba ne. Yace amma wa rubbama istu'ira, ko abin nan, wa rubbama istu'iri abin nan fi shati. So da yawa ake aran wannan kalma da akuya, sai a ce firsun shati. Ita akuya ana ara mata wannan kalma, amma asalin ba nata ba ne. Mun fahimta? To wannan hadisi yana karantar da mu duk abin da makwabci ya ba makwabci, abin da Allah ya mallaka mai ya taimaka makwabcin shi, kan makwabci ya rena. Kai ma kai da zaka ba su a karkare na. Shi yasa za mu gani can gaba, annabi ya faɗa da Abu Zar al-Ghifari, ya ce in za ka yi romuwa, in za ka dafa abinci, za ka yi miya, to ka ƙara mata ruwa domin ka taimaka wa makwabtanka. Mun fahimta ko? Za mu ga hadisi insha Allah. At-tasi'u, hadisi na tara a cikin wannan babi, anhu, daga gare shi ne har yanzu, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala, annabi ya ce al-imanu bid'un wa sab'una, imani karkaso shi ya kasance 70 da ‘yan kai, 70 da ɗoriya. Ya ce 70 da ‘yan kai, 71, 73, 75, 77, 79. Bidi, za mu kalmar bidi kamar daga uku zuwa tara. To imani ya karkasu 70 da ‘yan kai. Au ƙala, ko ku annabi cewa yi bid'un wa sittuna shu'ba, yankoki dangogin imani karkasuwa tai 60 ne da ‘yan kai. Shi ma haka za ka fassarawa 61, 63, 65, 67 ko 69. To yanka ce imani kenan aiki, dangogin ayyuka wanda hannu yake iya shi, gaɓoɓi suna iya shi, halshe yake iya shi, a dukiya take iya ta yi, zuciya take iya ta yi. To ya ce dangogin ayyuka na alkhairi 70 da yan kai, ko da tara, ko da bakwai, ko da biyar, ko da uku. Annabi ya ce fa afdaluha, mafi falalarsu, Qawlu la ilaha illallah, shine faɗar la ilaha illallah. Kun ba faɗa ga baki ba kawai, faɗa da aiki. To kaga kowane ɓangare, ɓangaren la ilaha illallah, da za a yi ma tafsirikinta, abubuwan da ta ƙulta suna da yawa. To ɗaya ne cikin 70 da ‘yan kai. Annabi ya ce wa adanaha, wanda yake na ƙasa, aiki na alkhairi wanda yake na ƙasa, imatatul aza an tariq, kaga abin da ke iya cutar da mutum, abin da ke iya cutar da mutane bisa titi, duci, ko wani butali, ko wata kaya, ko wani kashi, ko wani ƙarhe, sai ka jaye. Wal haya'u, annabi ya ce kumya shu'batu min al iman, ita ma wani yanki ne na imani. Kumya ta sabo Ubangiji, kaje kumya sabon Ubangiji, kaje kumya sabon Allah, to wani yanki ne na imani. Ba kumya wajen faɗin gaskiya ba, ba kumya wajen bayanin gaskiya ba, ba kumya wajen aikata gaskiya ba. Nan ana son ka aikata aiki na alkhairi, ko da kana jin kumya, tunda alkhairi aka aikata. Ɓangaren magana, ko da za ka ji kumya, tunda gaskiya ce wadda ta hito daga Allah ko annabi, ko kana jin kumya, haka za ka jure. Mun bayyana ko? Haka za ka jure kai bayani. Sai dai akwai bayanin da suke da buƙata ka ɗan sakaya, da ka hito ƙiri-ƙiri, kai yadda za a ganewa. Mun gane ko? Eh. Kuma in wani lokaci ya ba da dole sai ya yi ɓaro-ɓaro, to kuma sai a yi ɓaro-ɓaro, tunda gaskiya ce. Wallahu la yastahi min al-haq. To qul haqq walau kana murra kaga. Na'am, wannan hadisi ya ce muttafaqun alaihi. Al-bid'u, ma mana al-bid'u? Yace min thalathin ila tis'a, daga uku har zuwa tara. Yace bid'u, kaga da ya ce al-imanu bid'un wa sab'una, to kalmar bid'u ya ce daga uku zuwa tara. Yace daga uku zuwa tara kenan uku, biyar, bakwai, tara. Karka ce uku, huɗu, biyar, shidda. Shi bid'u kamar mara mara ko? Eh, abin da wani abu zai hawa sama. Yace bi kasaril ba'i, da yamma ba'un kasara, wa fathuha ko fathahu ko fataha duka. Kana ya ce bid'u ko bad'u. Eh, wa shu'batu, shu'ba alqit'atu, wani yanki yanki. Al'ashiru, hadisi na 10, anhu, hado dai daga Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, bainama rajulun yamshi, wani mutum ne kasance yana tahiya, wani bawan Allah ya kasance gashi yana tahiya, bi tariqin, akan hayya, yana tahiya cikin hayya, ya kamo hayya ya taho. Ishtadda alaihi al'atashu, sai kishirwa ta tsananta gare shi, yana jin kishirwa, matsananta kishirwa. Fa wajada bi'ran, sai ya tarar da kuma garijiya, yana jin kishirwa kuma garijiya. Annabi ya ce fa nazala fiha, sai ya sabka a cikin wannan rijiya. Fa shariba, ya sha ruwa, ya shiga ya shawo ruwa. Irin rijiyoyin nan wanda ba su da ya shiga. Eh, sun makaraja, sai ya hito, yana hitowa, fa'iza kalbun, sai ga kare, fasha'iyya kenan. Fa'iza kalbun, sai ga kare, yalhaf, shi ma yana zazzalowa halshi, yana zazzalowa halshi, ya akulu thara. To ya gano karen kishirwa ce ke shi? Ai shi da masifa kare ce, in tahmil alaihi yalhath aw tatrukuhu yalhath. Shi kare in cikin kilin ma ka sa shi ya zazzalo halshi, in cikin rana shi ya zazzalo halshi. To.
To ya gano cewa kishirwa ce yake ji? Ga abin da yasa ya gano da kishirwa ce yake ji. Saboda ya akulu thara, yana cin ƙasa, taɓo. Taɓon nan, taɓo mai ɗayi, har yana cin shi. Kenan kishirwa ta kai kishirwa ko? Asara shine al-ard. Allah ya ce cikin suratul Taha, ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta. Ya'kulu thara min al-atashi, har yana cin ƙasa, taɓon nan na rijiya na ruwa saboda kishirwa. Faqala rajulu, sai wannan bawan Allah ya ce, laqad balaga hazal kalba min al-atash, tabbas haƙiƙa ya kai makula daga wannan kare, ma'ana kishirwa ta kai makula gare shi, mislul ladhi kana qad balaga minni, irin abin nan da ya kai makula gare ni na kishirwa, ma'ana irin kishirwa da ta tsananta gare ni, to shi ma karen nan haka ne kishirwa ta tsananta gare shi. Kaga Allah ya sanya mai tausayi, ya sanya mai tunani. To ya yayi? Fa nazala al-bi'ra, sai shiga rijiya har yanzu. Fa mala'a khuffahu, sai ya ciko huffi ne, kamar ka ɗauka ya ciko kubuce ne da ruwa. Shine fa mala'a khuffahu ma'an, sai ya ciko huffi ne da ruwa. Fa amsakahu, sai ya riƙe kubuccen nan nashi, bifihi, ga baki ne, ya ciko shi, ya riƙe shi, ya dubara, ya cije shi, ya ta kama sai da ya hito. Hatta raqiya, kaga sai da ya tattako ya hito rijiya. Fasa kalkalba, ya shayar da kare ruwan nan da diwa, sai ba kare. Fa shakara Allahu lahu, sai Allah ya godiya gare shi. Allah ya ce na gode, eh bawa na, na gode, la ilaha illallah. Fa gafara lahu, kuma sai Allah ya gafarta mai. Sanadiyar kare Allah ya shigar da shi aljanna. To ina masu cuta mutane, ina wanda ba su tausaya mai ƴan uwansu? Kana da labari ɗan uwanka yana cikin halin kakane kai, babu kuɗi kuma babu lahiya, yana can cikin wata matsancin rayuwa, amma baka iya tallafa mishi. Ga wani ya shayar da kare ruwa, Allah ya shigar da shi aljanna. Qalu, sahabbai da suka ji wannan, qalu, sai sun ce, ya rasulullahi, ya kai annabi Allah, inna lana fil baha'imi ajran. Yanzu annabi, mu a cikin ma sha'anin dabbobi Allah na biyan mu, a cikin sha'anin dabbobi muna da lada. Qala, fa qala, sai annabi ya ce musu, ai fi kulli kabidin, a cikin kowace anta, raqabatin, mai dayi, ajarun, akwai lada. Ma'ana abin da annabi yake ne, duk halittar da ke da anta ka taimaka mata, lada ce. To kabad nan da ayi amfani da anta, ma'ana duk halitta ake nufi. Yalla mun fahimta, karka ce sai halitta da ke da anta, ma'ana duk rayuwa. Ayi amfani da kabad raqabin, ma'ana anta mai dayi, ana nufin duk mutunan, duk halittar da ke da numfashi ka taimaka mata akwai lada. Aka saboda tausayi ne, tausayawa ne kai. Ashe kaga musulmi Allah ya faɗaɗa musu hanyoyin samun alkhairi. Ashe ko dabba kake kiyo sai an baka lada. Dabba kana kiyon dabba sai ka samu lada. Shi yasa annabi ya ce duk wanda ya kuntata ma wanda yake ciyarwa, to kuma wata an mako masa. To har dabba kai ne ke ciyar da ita, kai ne ke kula da ita, kai ke kiyarta, ka bar ta tana ta wahala, ta ta jin yiwuwa, ka ƙi kula da ita, kuma kana da abin da za ka ɗaukar nauyi so mata abinci a bata, sai ka bar ta ta wahala tun da dabba ce. Za mu gani akwai wani Musa ya ƙi bata abinci kuma ya liƙe ta cikin ɗaki ta mutu. Shi bai bata ba, bai barta ba, ta hita ta nema, sai ya liƙe ta. Sanadiyan Musa Allah ya shigar da shi wuta. To kai ka halice ta. Za mu gani, ka karanta kitabul abin nan, kitabut tauhid Wani saboda kuje, kuje, wallahi saboda kuje Allah shigar da shi wuta. Dan uwa ne guda saboda kuje an shigar da shi aljanna shi, saboda ya mai kishin gilla, ya buga gaba na cewa kushen bi ihi. Sun biyo ne bisa hayya, annabi ya ce sai sun kawo shi wani bakin frontier ba ya hucewa sai ka bayar da kyauta. To su ku ba su da komi. Sai an ka ce to ƙa'ida ce ko ba mai tsallaka iyakan nan a siya gabatar da kyauta, ba su da. To sai masu tsaro iyaka sun ce musu, to ku kusantar da kyauta ko da da kushe ne. Ya za a kusantar da kyauta da kushe? Ma'ana kama kushe ka kashe, amma ka kusantar da kyauta ne sai ka wuce. Sai guda kama kushe kashe, tunda kushe ne, bai sa halatta Allah ba ce, sai ya ɗauki kushe, kushen mai ya kashe. Sanadiyyar wannan Allah shigar da shi wuta. Shi guda ya ce bai ya kashe kushe, halatta Allah me ya mai shi kashe shi. Shi ko kan wannan Allah ya ce ya gafarta mai aljanna da shi. Duka wannan hadisai suna karantar da mu kar ka buga gaba ka ce wai kushen mi ko kazan mi, kai ka halice shi. Ba ga da Allah ya gaji yadda duk wasu allolin da ake bauta, Allah ya ce abin nan da kuke bauta min dunillahi la yakhluqu dhubaban wala wujtama'u lahu. Duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba su taru, Allah ce ba su iya halitta kushi. Kai ko ka ce ba komai ba ne, ka kashe shi. Allah ya ce wa iya salbuhum zubaba shay Allah yastanqizuhu. Kuje ya hau bisa abincin su ya ɗibo, ba su iya kwato abincin nan da kuje ya ɗiba gare su. To ashe ba a ma Allah gaba gaba. Mun fahimta ko? Na'am. To shine ya ce fa shakara Allahu lahu, sai Allah ya godiya da shi, fa gafara lahu, Allah ya gafarta mishi. Sabai sun ce ya annabi Allah, yanzu cikin dabbobi ma muna da lada? Annabi ya ce ai cikin dukkanin anta mai ɗayi akwai lada, Allah shi na ba ku lada. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin lil Bukhari, a cikin riwaya ta Bukhari, fa shakara Allahu lahu, Allah ya godiya da shi, fa gafara lahu, Allah ya gafarta mishi, fa adkhalahu aljanna, Allah shiga da shi aljanna. Wa fi riwayatin lahuma, a cikin riwaya ta Imam al-Bukhari da Muslim, bainama kalbun, kare ya kasance yutifu, yana kai kawo, birakiyatin, bakin rijiya, mana yana ta zagayawa, yana kai kawo birakiyatin, bakin rijiya, shine rakiya. Kad kada yaqtuluhu al-atash, kishirwa ta yi kusa ta kashe shi saboda kishirwar da yake ji. Izra'atuhu bagiyun, sai wata karuwa sai ta gane shi, min bagaya bani Isra'ila, daga cikin karuwa na bani Isra'ila. Fa naz'at mawqaha, sai ta ɗebe muqaha, kubuccanta, ko ce otalankinta, takalminta, irin wanda suke ɗibo ruwa, sai ka ce otalan ko haka za a cewa ko kubutai. To ta ɗebe kubuccanta, da ya ce otalan yalla wasu ba sani ba. Ta ɗebe wannan kubuccen nata, ta ɗebe wannan kubuccen nata, bas ta qatlahu bihi, sai ta nemi ta shayar da wannan kare da wannan kubuccen nata. Fasaqatuhu, sai ko ta shayar da shi. Fa ghufira laha bihi, sanadiyar karan nan sai an gafarta mata. Almuq, ma mana almuqu? Al-khuffu shine khuff, khuffi, mun san dai khuffi, khuffi. Yudifu, ma ma'ana yudifu? Ma'ana yaduru haula, yana ta zagayawa, yana ta sarki Bakin abin nan, bakin rijiya. Rakiyatin, ma ma'anar rakiya? Wa hiya al-bi'r, rijiya ita ce rakiya. Alhadi ashara, hadisi na 11, anhu, haro daga Aba Huraira, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon tira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kala, annabi ya ce, laqad ra'aytu rajulan, annabi ya ce na ga wani mutum, Allah ya nuna min wani mutum, ya taqallabu fil janna, yana ta kai kawo cikin aljanna, ya kai nan ya kai nan, yana ta kai kawo. Allahu akbar. Annabi ya ce fi shajaratin qata'aha min zahar tariqi. Menene sanadiyar shiga shi aljanna? Annabi ya ce min shajaratin, saboda itaciya, saboda wani icce, qata'aha, da ya cire wannan icce, ya sare shi, min zahar tariqi, tsakiyar titi. Wani titi ne, wani icce na tsakiyar hayya, sai yana cutar mutane masu biyo, sai ya sare wannan icce. Kana tu'zil muslimi, kaga icce ya kasance yana cutar musulmi, sai ya sare shi. Kamar yanzu kuna taya ci kasuwa, ai kun ga akwai inda yan ka biyo sai ku ga itacen nan suna shoɗan mutane, wasu sai dai su yi kuwa, wasu masu gonaki suna gani ga sun ce bari mu sha dariya, kamar ai hasarar rawun nan. Dama in kana bakwancin kasuwa baka labari an kada ita, sai kaga ya tayi da rawane ko hulla ko shauɗe ka, sai dai ka ji wasu suna kuwa kashi kashi, sabara sabara, kai ka ɗauka sabara na sai ka ji kaya. To kaga irin wannan itace masu cuta mutane, ku masu gona ko masu biyowa, wanda kun ga lalle itacen da suna cuta mutane, sai ku zo ku sassare duk irin da suke cuta mutane, sai ku sassare. To sanadiyar wannan sai Allah ya gafarta musu. Amma an mayar da shi abin keta, wani ma shi da kai nake tara hayya, cika wani rehe ko wani abu ya tare hayya, dan dai musulmi su zo su haɗa, ko shi rami, ko ya zube rere bakin titi, wai gina ta aka mishi. Duk akwai ci amana wallahi, cuta ce, akwai ci amana, akwai ci haƙƙi. Ba hakan na aka yi ba. In mutum zai gina ya sayi hili, sai ya kawo motocin rere a ta zubewa. Alhaji na zai gina, a ta cuta wa mutane. In ka sayi rere ka iya ɗaukan mataki yadda mutane kuma za su riƙa biya. Ai titin musulmi ne, titi hanyar mutane ce. Saboda kai ɗai ka tare titi, akwai cin amana wannan. Dole a ɗauki mataki. In ka so rere sai in dako su iya squash shi, a kawar da shi, ko a ɗauki matakin da za a tsare wurin nan. Amma rere ya zube yana cuta mutane, in ka to da mota ba ka iya biya, sai alhaji ya ƙara gina, in wata biyu yana gina ya tara hayya. Wallahi akwai cin amana, akwai cin amana. Ku ji tsoron Allah. To sai ya sare wannan ya ce sanadiyar wannan Allah ya gafarta mishi. Rawahu Muslim. Wa fi riwayati, a cikin wata riwaya, marra rajul, wani mutum ya biyo, bi gusni shajaratin, da wani refe na ice, ya biyo waje wani rehe na ice, ala zahar dariqin, wanda yake bakin hayya. Faqala, sai ya ce, wallahi ina rantsuwa da Allah, la an ko la unahiyanna hadha, zan jaye wannan ice, zan jaye wannan rehe, anil muslimi, da nagari da musulmi, la yu'dhihim, kar ya cutar da su. Fa adkhal ko fa adkhalahu aljanna, sanadiyar wannan sai Allah shiga da shi aljanna. Sanadiyar wannan rehe da ya ce wallahi sai na jaye shi saboda kar ya cutar mutane, sanadiyar wannan sai Allah shiga da shi aljanna. Wa fi riwayatin lahuma, a cikin wata riwaya ta Bukhari da Muslim, bainama rajulun, wani mutum ya kasance, yamshi bi tariqin, yana tahiya akan hayya, waje da gusni shaukin, sai ya tarar da wani rehe na kaya, rehe na kaya, ala tariq, akan hayya. Fa akharahu, sai ya jaye shi. Fa shakara Allahu lahu, sai Allah ya gafarta mishi. Ku dibo da Allah, duk abin da ke cuta musulmi bisa titi, sai ka zaka ka jaye.
Sai Allah ya gafarta maka. To kai ko ka zube rerai, ka zube tsakuwa, mutane ba su jin daɗin biyawa, ya Allah zai maka kai ko? In wancan ya jaye Allah ya gafarta mai, kai ko in ka tare hayya mi Allah zai maka? Akwai matsala ko? Shi yasa dole a riƙa ɗaukan matakai. In mutum zai yi gina ya so rerai, to a riƙa ɗaukan matakai. Ka biyo bisa hayya, mutane na biya, wani dan ƙeta shi ko sai ya kawo rehe, musamman lokacin aikin daji. Wani ya ga fa ga ya hayya ta ƙwarai, ko lokacin ruwa ga ya hayya ta ƙwarai, ana ɗan gegito kusan gida ne, dan ƙeta sai ka duwatsu ya jera. La hawla wala quwwata illa billah. Wadanda a biyo ha inda dare na ma baka labari, in ta ɗoro motar ka bai da wata isa safar, sai ka ji ka sama ka huɗu. Wani shi buƙata take nan. Da can cikin gida ya ji alama wani ya gitta, ya ce wani shege ya kai kashi, wai wani shege ya kai kai. Maganin ku kenan. Ka yi maganin su, kai ko Allah na shirin ka. Eh, ta kiri-kiri. Kai, Allah ya gaskiya. Law antum tamlikuna khaza'in rahmati rabbi idhan la amsaktum khashyata al-infaq. Inda ta soke arziki da mutane suke, wallahi da sun riƙe. To wanda titi ba nashi ya tare, to ina da shi na da mallaka abu baka za shi. Kai, wallahi akwai sauran aiki. La samu gane. To shine ya ce marra rajulun bi ghusni shajaratin, wani mutum ya biyo wajen wani rehe ne, ya ce ala zahar tariqi, akan hayya. Fa qala, sai ya ce wallahi la unahiyanna hadha, zan jaye wannan, an muslimi, da gari da musulmi, la yu'dhihim, kar ya cutar da su. Fa adkhalahu aljanna, sai Allah shigar da shi aljanna. Wa fi riwayatin lahum, a cikin wata riwaya ta Bukhari da Muslim, bainama rajulun, wani mutum ya kasance, yamshi bi tariqi, yana taya a cikin hayya, waje da gusni shauki, ya tarar da wani rehe mai kaya, ala tariqi, akan hayya. Fa akharahu, sai ya jaye wannan rehe. Fa shakara Allahu lahu, sai Allah ya yi godiya gare shi. Fa ghafara lahu, Allah ya gafarta mai. Asaniya ashara, hadisi na 12, anhu, daga Aba Huraira, kala ya ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man tawadda, duk wanda ya arwalla, fa ahsana alwudu'a, ya kyautata arwallar shi da kyau, summa atal jumu'ata. To ku saurara, ga wani hadisi. Summa atal jumu'ata, sai zo manzuma, ma'ana zo masallar juma'a, ranar juma'a kenan. Da ya zo liman na khutba, fastama'a, ya saurara. Bayan ya saurara, wa ansata, kuma ya shiru. Wannan shine ake da buƙata ga dukkanin wanda ya zaka masallacin juma'a, da dukkanin wanda yake sauraron khutba, cikin masallaci kake, wajen masallaci kake, duk inda sautin khutba yake kai ma, ga abin da an ka wajabta maka. Dole ne ka saurara kuma ka yi shiru. Sai ka cika wannan siffa biyu, za ka samu cikar kamala, za ka samu lada ta sauraron huɗuba. Amma duk in ka siffanta da siffa ɗai, kabbar ɗai, akwai matsala. Balantana ma ka yi watsi da su gaba ɗai. Wani yana iya zakuwa babu hankali ne sauraron huɗuba, kuma yana tsaye. Da yawa ana huɗuba wasu na tsaye, wai tun da shi bai to masallaci ba, kuma jiran sallar juma'a ne yake yi, amma tun da shi makwabcin masallaci ne, yana bakin gidansu ko bakin shago ne, sai ka yana ta tsaye, kuma ya san huɗuba ce ake yi, kuma jiran na yake ya ƙara huɗuba ya zaka shi sallah, kuma shi na tsaye. Wallahi haramun ne, haramun ne, haramun ne. Wajibi ne idan ana sauraron huɗuba, matsayinka na musulmi, kana jira a ƙare huɗuba a yi sallah, wajibi ne kai shiru. Bayan ka yi shiru kuma ka saurara, sai ka cika siffofi guda biyu. Da a ƙaddara ka yi shiru amma hankalinka na wani waje, aikin banza ne. Dole ka yi shiru ka saurara.
Shine ka'idar sauraron Qur'ani, shine ka'idar sauraron khutba. Wa idza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Haka ita ma khutba, kai saurare, kai shiru, kai saurare. Wallahi amma in ana khutba ana tsaye, annabi ya ce mutum bai da juma'a. Falalar juma'a dai baka da, falalar juma'a dai ko baka da. In Allah ya ga dama shi baka lada kai azhar, amma falala da ta juma'a wallahi baka da ita. Duk mai tsaye wallahi wallahi duk mai tsaye lokacin da liman ke huɗu ba, wallahi bai da falalar juma'a. Duk mai magana liman na huɗu ba bai da falalar juma'a, bai samu falala ba. Dole na ka saurara. To shine annabi ya ce wastama'a, yayi saurare, wa ansata, kuma yayi shiru. To duk wanda ya cika wannan sifofi, gufira lahu, Allah zai gafarta mai, za a gafarta mai ma bainahu wa bainal jumu'ati, tsakanin wannan juma'a zuwa wata. Saboda shirun da kai ka saurara, Allah zai gafarta maka tun daga wannan juma'a zuwa wata juma'a. Wa ziyadatu salasati ayyamin, da daɗi da daɗi na kwana 3 kenan, kwana 10 Allah zai gafarta maka. Kana cikin gafarar Ubangijinka kwana 10. In ka mutu cikin wannan kwanaki, ai ka tsasa, ko ba haka ba? To kun ba wannan juma'a, duk juma'a in haka kake, haka kuma za ka samu gafarar Ubangiji. Annabi ya ce wa man massal hasa, duk wanda ya wasa da tsakuwa, faqad laga, wasa ce kawai yayi. Ita huɗuba, ku saurara, in ana huɗuba babu abin da za ka yi. Ko karatun ƙur'ani kake yi, ajiwa ne da ka yi. Zikiri kake yi, ajiwa kake yi. Balantana ka tuwar ƙatar tamzawa kana kwas, wai ana huɗuba gajen mutum na shan tamzawa kwas kwas. Zuciya nawa gare ka? Ina mai sauraron huɗuba, ina mai tasbihi? Sai ka shiga cikin wannan wasa ce. Ko tamzawa kake ja ana huɗuba, wasa ce kai. Wasa ka shan tamzawa, ko ƙur'ani an ce aji, ko akwai mai zuciya bi? Suratul Ahzab ta karanta da ba mai zuciya bi. To wace irin rayuwa ce muke? Ko wani ana huɗu ba shi na karatu. To wannan bai dace ba. To annabi ya ce duk wanda ya wasa da tsakuwa, wannan kinaya ce, ba sai tsakuwa ba, duk abin da kai ka shagalta da shi, ka shagaltu da shi ana huɗu ba, annabi ya ce faqada laga, wasa ce yayi. Wasa. Akwai hadisin da annabi na huɗuba tsakanin Abu Darda'i ne da kuma Ubay bin Ka'ab suna zamne. Annabi na huɗuba, cikin huɗubar da annabi yake sai ya karanto wata aya, sai Abu Darda'i yana dunguza Ubay bin Ka'ab, wannan aya yaushe ne an sauka da ita? Shi bai san ko an sauka da ita ba. Ubay bin Ka'ab ya shiru ba shi. Annabi ya ƙara huɗu ba, ya sauko bisa minbari, za ta da iqama, sai Ubay bin Ka'ab ya ce baka da juma'a, dan liman na huɗu ba kana magana. Kadiba magana da yawa, tambaya ne yayi, yaushe ne an saukar da aya? Da an ƙara sallah bai yarda ba, ya zo ya ce ma annabi, ka ji abin da ya faru, ka karanto aya, na tambaye shi. Saboda shi annabi ya mai garanti, ya tabbatar da yana da ilimi da gani da alkur'ani, shi yasa ya tambaye shi. Ko shi na huwa in annabi na sallah ya samu karatu ya rikice mishi saboda mu'jiza ta alkur'ani, annabi iya sallame sallah, sai ya ce wai cikin taron na akwai Ubay bin Ka'ab? Yace eh annabi gani. Annabi ya ce dan me kaji mun kuskure baka gyara mu? Ai mai kashe ko ba mai ba? To shine sahabi ya tambaye shi, yaushe aka saukar da wannan aya? To shine ya ce ba annabi kaji abin da Ubay ya ce min, saboda na tambaye shi ya ce ban da juma'a. Annabi ya ce sadaka Ubay, gaske ne yake. Eh ana huɗu ba ba a magana, kaji ba abin da ya tambaya. To kai ko wani makwaci na zashi ko gulmata za kai, Wani ma ƙarshen ta ma da liman na zashi shi ko mutane ta iya haye min biri ta mutane na cikin rana da kana cikin AC. Bai san limamin kenan da abisa minbari ya yi shi zama cikin zahi. Da duk abin da za ka tashi cikin mutane ka huɗu shi nauyi ne. Allah ya kire Qur'ani nauyi, inna sanulqi alayka qawlan. Khutuba, karatun alqur'ani, karantar da al'umma ai ba abu ne bai wasa. Nauyi ne. Kakin mutum ya sauko ya gaji, ya yi zak, ko ba haka ba? Kaku kana ta yi da shi. Shi son ɗin shi ke masu sauko. To ashe mu kiyaye ibada ba wa aikin banza bace. Ibada ba wai ra'ayi ba ne. In muna son lada, Allah ba a tilasta shi, dole sai mu yanda shike so, sai mu samu abin da muke so. Amma ka to sallar juma'a to kana ta tsaye, ce rayuwa ce, kuma an shar'anta ma ga yanda ake yi matsayin ka na musulmi. Amma sai ga ana ta nasiha, ana ta yi, amma mutane da yawa ba ruwansu da nasiha. Me musu nasiha ma sai su ga ya matsa musu. Wasu dole sun suke a bar shi abin da suke so. To man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda ya abin da yake so sai ya haɗu da abin da bai so. Allah ka kare mu. To wannan hadisi rawahu Muslim. الثالث hadisi na uku, na 13, الثالث عشر anhu, haro daga Aba Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza tawadda al-abdu al-muslimu, yayin da bawa musulmi ya arwalla, aw al-mu'min ko mummuni, shakkar rawi, fagasala wajhahu, ya wanke huskatai, kharaja min wajhihi, zai fita daga huskar shi, kullu khati'atin nazara ilaiha bi ainihi, duk abin da ka kalla da idanunka na sabon Ubangiji, oh, annabi ya ce wannan abu zai hita ma'al ma'i, tare da ruwan nan. Da Allah ka dai falala al'umma annabi. Ba mamaki idanunka sun nan kalli haram, yan ka to kana arwalla, wanki idan nan da kai, annabi ya ce dan kallon nan da kai, amma fa ba kallo ho na ƙetare iyaka ba. Eh, ba da an ci haka mutum ya kama kallon haramu ya ta tsora ido kifu. Eh, irin ɗan kallo ba na ganganci ba. To annabi ya ce duk abin da mutum ya kalla za su fita daga huskarsa, ma'al ma'i, tare da ruwan nan da ya wanke huska ta yi, aw ma'a akhir qatratil ma'i, ko tare da qatratil ma'i, dan tufkin nan na ruwa. Ai yanzu in kai yaro ka wanke huskarka, ruwan da ka zuba ka wanke huska haka, to ai ka jaye hannunka za ga wasu ruwa sun dan dararo ko. To ko da tare da dan tafkin nan na ƙarshe, duk kurakuran nan da idanun sun kalla, dan tafkin nan zai biya da su. Fa idza gasala rijlaihi yadaihi, i wanke hannayensa, kharaja min yadaihi, zai fita daga hannayensa, kullu khati'atin, dukkanin khati'a, dukkanin abin nan wani laihi wanda kana tabatashat yadahu, abin da hannayen sun kama, ma alma, tare da ruwa, aw ma akhir qatratil ma'i, ko ta dan tafkin nan na ruwa. Fa idza gasala rijlaihi, idan ya wanke cine ne, kharajat, za ta fita, kullu khati'atin, dukkanin laifi ko mu ce zunubi wanda mashat harijla, wanda cine ne sun kai ta ya akai, ma alma'i, tare da ruwa, aw ma akhir qatratil ma'i, ko ta dan tafkin nan na ruwa, hatta ya kharuj naqiyan, sai mutum ya hita naqiyan, tsarkakakke, min zunubi, daga zunubinsa. Kudi falala arwalla, arwalla wanda kake doka ba komi ba. Wani ma ya arwalla yake ba bai ɗauke da muhimmanci, kawai dai dan an daidai tilasta mai na shi gaskiya arwalla ba wata bace. To al'ummomi gaba ɗai, tun daga al'umma na farko mutanen annabi Nuhu har zuwa mu al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba wasu al'umma wanda an ka zaɓe su da yin arwalla irin waga da muke yi sai mu. Ba wata al'umma wadda take irin alwala da muke yi. Yadda ka san sahu sahu na sallah, ba wasu masu yin sahu irin namu. Dan mu sahu kinmu na sallah irin na mala'iku na. Sahun gada ake cewa ka gyara sahu kana ganin an dame ka, siffa ce ta mala'iku.
Annabi ya ce, shin ba za ku yi sahu sahu ba irin yadda mala'iku suke yi wajen Ubangiji? Sahabbai sun ce, ya annabi, ya ne mala'iku suke yi? Annabi ya ce, sun cika sahu na farko, sai su biye ma na biyu, su biye ma na uku, irin yadda da muke yi cikin sallah. Allah ya ce, wasafati saffa. Ashe mu al'umma annabi Allah ya zaɓe mu da wannan ne. To kuma arwalla, ba wata al'umma da take arwalla irin ta mu sai mu. Kadiba da arwalla ne annabi zai gane mu irin alkiyama. Duk taron alkiyama ba wanda za a gani huska ta tana haske, hannuwa ne suna haske, cine ne suna haske, sai mu al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da arwalla annabi yake gane mu. Ashe arwalla tana da muhimmanci ko ta? To mu riƙe ta da muhimmanci. In za mu yin ta, mu tsaya mu kyautata ta da kyau, mu san da ibada ce. Kuma duk in kai arwalla sai an baka lada. Kuma da wa falalar da an gare ta. Arrabi'u ashara, hadisi na 14, anhu, na Aba Huraira ne dai har yanzu. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kala, annabi ya ce, as-salawatul khamsu, salloli biyar wanda muke yi dare da ini, subahin, azhar, la'asar, magriba, isha'i, wal jumu'ati ila al jumu'a, haka sallar juma'a zuwa wata juma'a, wa ramadanu ila ramadana, haka azumi na Ramadan zuwa ga wani Ramadan, mukaffiratun lima bainahunna, to suna karkara zunubai na tazaratan ta tsakaninsu. Yanzu mun yi sallar azhar, abin nan, sallar isha'i, yanzu yar tazarar da akwai kakin subahi, to akwai karkara zunubai tsakaninsu. Haka da subahin zuwa azhar akwai karkara zunubai. To haka ɓangaren su ma juma'a zuwa juma'a, yar tazarar ta kwanakin ga akwai gafarta zunubai. Haka Ramadan zuwa Ramadan shi ma. Duka wannan huwa mu al'umma annabi mu ne an kafi ta da wannan. Amma da sharadi, annabi ya ce, idhajtunibatil kaba'iru, idan an ka nisanci mayya mai zunubai. Eh, baka tabka lahim mayya mai zunubai ce azhar zuwa al'asar a gafarta ma. Ƙanana, illa lamam, allamam. Ai shi Allah ma da kanshi cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum. Baka zuwa ka doke salulan mutane, kai mutane sata, ka ce ai sallar azhar kakin la'asar an gafarta min. Wallahi ba a gafarta ma. Me da salulan mutane, ko ba haka ba? Ka tai kai zina ka cewa a gafarta ma da azhar zuwa la'asar. Manyan zunubai na ba da su ba. Ka tai kai shirka ka cewa a gafarta maka. Manyan zunubai ne, ko luwaɗi, ko abin nan caca, ko shan giya, ko maɗigo, ko ne abin nan riba, duka ba su ake nuhi ba. Ɗan kurakuran da kake yi tsakaninka da Ubangiji, ƙananan zunubai ba manya ba. Su waɗancan dole sai ka nisance su. Allah ya hana zina ka hannu, ya hana shan giya dole ka hannu, ko rayuwarka tana so. Duk abin da an ka hana ma hannuwa ne za ka yi. Shi wannan wanda za a gafarta ma, wanda akwai lokacin da rayuwa saboda ɗan adam ajizi ne, sai ka tarar da shi cikin laihin da bai kamata a gane shi ciki ba, irin ‘yan ƙananan laihuka. Mun fahimta ko? Eh, ban san su ba balle in harhaɗa muku. Dan da kace na halatta mu aikata kaza. Na'am, ya ce al-khamisu ashara, hadisi na 15, anhu, daga Aba Huraira, kala ya ce, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya, shin bazan nunna muku ba abin da da shi ne Allah yake shahe zunubai, wa yarfa'u bihi darajat, Allah ya ɗauka darajojin mutane a sanadiyarsa? Qalu bala ya rasulullah. Sabai sun ce, eh annabi, faɗa mana. Qala, annabi ya ce, isbagul wudu'i alal makarihi, kyautata arwalla, rena arwalla, alal makarihi, akan kyama. Kamar irin wanga lokaci na sayi, lokaci gashi na haskantowa, da subahin ka tashi Ga ruwa da sanyi kuma ga sallar subahin, kaka ka tsaya ka kyautata ta da kyau. Eh, ka yi ta da kyau, ka kyautata ta. To balantana babban kari, ga subahin kuma ga janaba, tandan tandan tandan. Wai wani ga sha fatawa, shi a sau wai ka bashi fatawa. To malam, ba an ce kawai in mutum ya tashi sha da janaba kuma ga ruwa da sai shi taimama in zuwa wacce eh wakkai kai janaba, tun da kakkai kanka da janaba dole kai wanka. Eh, wanda an karan gwamta ma wanda bai da lahiya kuma iya zuba ruwan sanyin na akwai matsala, kuma mahalki na yi hawa mahalki na da mahalki ba da shi ba ne, shedan ne sai shi ta yamma ta shi sallah, iya samu ruwan zai sai shi wanka shi koda da rana. Amma kai da ka kai kanka zuwa ga iyalinka, wallahi kai wanka ba sai gare su ko kankara gare su. Eh, la sauka. Annabi ya ce wa kasratul khuda ila al-masjidi ko ila al-masajidi, da yawan ta tattaki zuwa ga masallaci, wa intizaru salati, da juran sallah, ba'da salati, bayan sallah. Na ce intizaru salati ba'da sala, juran sallah, ka jire sallah bayan wata, ba wai ana nufin dole ka zauna cikin masallaci ba. Duk inda kake kana jiran lokacin sallah. Da inda haka ne hadisi yake nihi, to Allah da ya ce fa idza qudiyat salatu wa tashiru fil ardi, da ba abin kuɗi kenan ko? A'a, inda kake can kana can kana bi da kuɗi kana kwadago, to kana jiran lokacin sallah shi. Kana aiki kana kwadago amma hankalinka yana nan ga sallah. To kaga jiran sallah bayan wata shi ne ake nihi. Annabi ya ce fa zalikum ar-riba, wannan shine ake kira ribati, shine dako ribati. Ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu, ribati kenan. Wannan hadisi rawahu Muslim. As-sadisu ashara, hadisi na 16, an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, daga Abu Musa al-Ash'ari Allah ya kara mai yarda, kala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man dan tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sallal bardaini, duk wanda ya sallaci salloli guda biyu masu sayi, dakhala aljanna, ya shiga aljanna. Shi sa an kira su bardaini. Muttafaqun alaihi. Albardani ya ce as-subhu wal asr, sallar subahin da sallah ta asr su ne ake kira bardaini. An ba su wannan siffa ne saboda kaga sallah ta subahi ai kaga lokaci ne mai daɗin kwana ko eh ba son ka tashi. Ita ko sallar asar ita ma in ba bisa dole ba fa lokaci ne na cuwa-cuwa, ko ba haka ba? Shi yasa kun ga makiya addini sai suna profite da lokutan nan, duk wasanni na gargajiya da komai sai a riƙe ku, saboda falalarta da muhimmancin so suka yi ku yi hasararta. Sai ga in mutum na sauraron wani abu ko zabuwa ko wani sarbe bai son shi baro, ko iya na kasuwanci ga marece ya sha kuma tukunya ba ta hau kuma babu kuɗi kuma ga kiliyan, alamar kiliyan, to har sallar tantan asar sai yanda Allah yi. To amma sai ka baro kiliyan ka to zuwa ga sallah, to kaga dole a suna musu bardai ne, salloli ne masu muhimmanci. Mun fahimta ko? To Annabi ya ce duk wanda ya sallaci wannan salloli, Annabi ya ce dakhala aljanna, ya shiga aljanna. Asabi'u ashara, na 17, anhu haro daga Abu Musa al-Ash'ari qala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Annabi ya ce idza marida al-abdu, yayin da bawa ya rashin lahiya, aw safara ko ya balaguro, kutiba lahu, za a rubuta gare shi mithlu ma kana ya'malu, irin aikin nan da ya kasance yana yi muqiman lokacin da yake cikin gari ba halin balaguro ba, sahihan lokacin da yake cikin koshin lafiya ba rashin lafiya. Kun fahimci wannan? Yanzu in ka saba da qiyamul layli da karatu alqur'ani, duk dare akwai wurin da kake yi, In ɓangaren rako'i na, raka'a kaza ka ɗiba ma rayuwarka duk dare sai ka yi, ko wuzubi kaza ka ɗiba ma rayuwarka duk dare sai ka yi. To ga balaguro, ana cikin halin tahiya, est-ce que kana iya samun wannan dama? To tun da ka saba, ga Allah kwanci ne ne, kamar kana nan ne gida ana ta rubuta maka. To haka ka saba kuma ga rashin lahiya, shi Allah mai akwai ne, ba a cewa an tsaisuwa sai ka samu dama. In kwanci ne yake yi. Shine hadisi yake ne, man idza marida al-abdu, yayin da bawa ya rashin lahiya, aw safara, ko ya balaguro, kutiba lahu, za a rubuta gare shi. Me za a rubuta mai? Annabi ya ce mithlu ma kana ya'malu, irin misali abin da kasance yana aikatawa, muqiman, lokacin da yake cikin gari, sahihan, lokacin da yake cikin koshin lafiya. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Ina ga hadisi guda ya za mu karanta sai a tsaya, na ga sauran minti 5. الثامن عشر, hadisi na 19, 18, an Jabir, daga Jabir Allah ya ƙara mai yarda, ƙala ya ce, ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kullu ma'rufin, dukkanin aiki na kirki, dukkanin abu na alkhairi, Annabi ya ce sadaka, sadaka ce. To wannan kalma kullu ma'rufin sadaqa yana daga cikin jawami'il kalim wanda Allah ya ba Annabi, tattararrun magunguna, magana kaɗan da sai a tattaro ta ta kasance magana da yawa. Nan da Annabi ya ce kullu ma'rufin, dukkanin dangin alkhairi, dukkanin dangin abu na kirki sadaka ne. Ma'ana in kai aiki da gaɓoɓinka na alkhairi sadaka ce. In zuciyarka ka tuna Ubangijinka da girman Ubangijinka, sadaka ce, sai an baka sadaka. Ɓangaren dukiya ka sai dukiyarka, duka sadaka ce. Duk wani dangin alkhairi Annabi ce sadaka ce, sadaka ce kaka yi makanka. Ashe mutum na maka ne sadaka, kana alkhairi wurin Allah sadaka ce kai makanka. Allah ka ba mu ikon siffantuwa da wannan. Insha Allah nan ya kamata mu dakata, sai sati na sama sai mu dora. Abin makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, sai kuma tafsiri na gobe insha Allah. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Don musulmi da a cikin halin kakani kai, Allah ka mana ɗauki, Allah ka mana ɗauki ya Allah. Ya Allah, bayan ka masu bara addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su, mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi gaba ɗaya. Allah ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, duk masu tayar da hankalin al'umma da ke cikin wannan ƙasa, duk masu nufata kuma wannan ƙasa da shari da bala'i, in ba shirwa ne Allah shirar da su, in ba shirwa Allah ka mayar da sharri su zuwa gare su. Ya Allah, ƴan uwan musulmi da ake azabtar da su Falasɗin da sauran ƙasashe na duniya, Allah ka musu ɗauki, Allah ka musu ɗauki. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا مرفقا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sai tafsiri na gobe insha Allah.